Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani irin sabon faifan bidiyon da kasuwar goma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya saki a jiya Litinin, wato 30 ga watan Satumba, inda da ya sako bidiyon yake wasu kalamai akan kashe Halilu Sububu, wato mai gidan nasu, da kuma kashe wasu kwamandojin nasa, tare kuma da maganar rikici da ke faruwa tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma kazalika ƙaramin ministan tsaron yanzu, wato Bello Matawalle, da kuma gwamnan jihar Zamfara na yanzu, da kuma irin wasu kalamai da Bello Turji yake akan cewa tabbas saboda kashe musu yan uwa Fulani makiyaya da ake yi ne yasa suka ɗauki makamai suke gudanar da wannan ta'addanci. Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah idan kuka tsaya kuka saurari bidiyon Bello Turji har ƙarshe, muna da yadda yar tambaya a gare ku: shin su Bello Turji al'umma suke kashewa ko kuma a 'yan sa kai suke kashewa? Tunda ya ce 'yan sa kai ne suke kashe musu mutane, to su kuma me yasa suke kashe mutanen da ba zuwa ba su gani ba? Tabbas fa lamarin ta'addancin 'yan bindiga akwai lauje cikin naɗi. Amma dai ku gyara zama domin kallon wannan cikakken bidiyon. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Sunana Muhammadu Bello Turji. Na fitar da wannan sanarwa yau Litinin 30 ga watan Oktoba. ‘Yan uwana na faɗin duniya musulmi, ina yi maku fatan alkhairi. Ina tabbatar maku insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya. Dama za mu yi bayani akan matsalar mu ta jihar Zamfara. ‘Yan uwana da kai Zamfara, na fito yau akan ku za ni yi magana da talakawa da masu kuɗinmu da masu mulkinmu da ‘yan siyasanmu. To insha Allahu ina mai tabbatar ma kowa wanda a cikin faɗin wannan jiha ta Zamfara muna cikin ƙoshin lafiya in Allah ya yarda. Kamar yadda 'yan baƙin ciki ka cewa saura kaɗan a kashe mu, to mu da ma insha Allahu ba mu zo wannan duniya ba domin a share muna wuri mu zauna. Mu dama ko a yaushe jira muke yi a kashe mu. A saboda haka muke tabbatar ma mutane tun daga zamanin sahabbai ake kashe mutane, tun daga annabawa duk ana ta kashewa.